Allah ya ji ƙan Alhaji Bashir Tofa, ya ce, "Tunaninka kamanninka." Wannan magana haka take a zahiri. A matsayinka na ɗan kasuwa wanda kake kasuwanci online, ko kuma wanda kake da burin ka ga ka fara kasuwanci online, to ina maka albishir da cewa idan har baka kyautata tunaninka ba, ko kuma baka yi tunani da hangen nesa ba, ko kuma tunaninka bai zama tsaftatacce ba, to fa kai ba ka taɓa samun nasarar nan da kaga mutane suna samu ba. So da yawa businesses na online ya canza wa mutane rayuwa, amma a ƙanƙanin lokaci saboda gurɓataccen tunaninsu sai ka ga sun dawo ƙasa sun faɗo. To kai yanzu da ka fara kasuwanci online, ko kuma kai yanzu da kake so ka fara samun nasara, ko kuma da kake so ka fara samun nasara, to fa ka canza tunaninka. A koda yaushe tunaninka ya zama mai kyau, to fa shine za ka samu result mai kyau. Idan fa tunaninka ya zama bai da kyau, to kar ma ka fara. Kar ma me ka fara. Saboda ina baka albishir da cewa kasuwanci online, in dai ka ji wanda ya samu nasara kasuwanci online, to ya riƙe gaskiya da amana. Duk kuma mai gaskiya da amana za ka ga tunanin shi mai kyau ne. Baya da tunanin ya cuci wani, baya da tunanin ya ha'inci wani, baya da tunanin ya gudan ma wani da kuɗi. Kawai tunaninsa shine ya za a yi business ɗinsa ya bunƙasa, ya za a yi kasuwancinsa ya girma, ya girma, ya girma, wata rana ya zamana cewa shi ake faɗa, su ake cewa manya. Wannan shine saƙona na yau. Ka sani cewa aiki shine mafita, ba surutu ba. Mu haɗu gobe. Na gode.